الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna gode Allah da ya kama wannan rana mai albarka, rana ta 21 ga wata na Ramadan, hijiran manzon Allah tana 1445, wanda zai daidai da shi kuma 31 ga watan Maris, wata na uku ko shekara ta 2024. Muna cikin wannan masallaci na Malam Muhammadu Kamis, masallacin Juma'a na Malam Muhammadu Kamis da ke Rafin Sale, Gwagwarwa, Nasarawa. Alhamdulillahi, a jiya ko in ci har yanzu muna cikin suratul Shu'ara'i.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi, a jiya mun tsaya aya ta 83, haka ne ko?
Na'am.
Za mu tashi yau aya ta 84 da izinin Ubangiji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Aha.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Na'am. Waj'al li lisana sidqin fil akhirina. Yake cewa ya Ubangiji Allah, wato ka sanya ni wato daga cikin waɗanda za a dinga faɗan ayyuka na alkhairi a gare su ko a kansu bayan wato ba ma nan. Idan ya riga ya mutu, a ta faɗan alkhairi a kansa, kada a dinga faɗan abin da yake mummuna a kan shi. Don Allah ya ce ataynahu fid dunya hasana, langen duniya ya bashi wato abin da yake kyakkyawa. Wa atainahu ajrahu fid dunya, kuma ya bashi ladansa wato a cikin nan gidan duniya. Za ka abin da shi yake roƙa kenan Allah ya masa. Waj'alni min warasati jannatin na'im. Allah ka sanya ni daga cikin wato masu gadon aljanna ta ni'ima. Allah ba mu aljanna ta ni'ima baki ɗaya.
Amin.
Wato a nan yake abin da yake a nan shine Ubangiji Allah ya masa ni'ima a nan gidan duniya, a dinga faɗar wato abubuwansa na gari. Da an buɗe baki za a ce wani mutumin kirki ne, wancan mutuniyar kirki ce, mai kaza ce, mai kaza ne, mai kaza ne. A lahira kuma Allah ya sanya shi daga cikin wato jannatin na'im, ko warsa jannatin masu wato gadan wato aljanna ta ni'ima. To da ka wannan fata ne da yake nagari da yake wa kansa. Muna fata idan muka mutu a dinga faɗan ayyukanmu nagari, ba muna nan ayyukanmu ba. Ba mu ce ba ma'aikata aiki mara kyau ba, ba mutumin da yake a ce shi a kullum baya saɓon Allah. A'a, fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya sa mu zamanto a dinga faɗan ayyukanmu wanda suke nagari bayan ba ma nan, bayan mun riga mun mutu mun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah kuma ya sanya mu gidan aljanna. Na sai Allah ya ce Waghfir li abi.
واغفر لأبي.
Yace Ubangiji Allah gafarta wa babana. Shi Annabi Ibrahim yake yin addu'a duk da mahaifin nasa, wato shi wannan baban nashi mai bautar gumaka da Allah yake cewa izqala abi ya qawmihi ma ta'buduna qalu na'budu asnaman wa nadhallu laha akifin qala hal yasma'una tad'un aw yanfa'una aw yadurrun qalu wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna. To kaga dukkanin su wannan a ya nuna cewa Annabi Ibrahim wato babansa wato ba musulmi ba ne. So da haka nan sai yake abin da Allah kai babana gafara. To ka san Allah ba zai ba baban shi gafara ba. Me yasa? So da mutumin kirki wanda ya buɗe baki ce Allah na tuba ka yafe mu, shi ne zai ce shi za a yi wa gafara. Haka ne ko?
To haka kamar da yake ta rabbana ghfirli wa li walidayya, Allah ya gafarta mu ko ya gafarta wa babana. Amma daga baya Annabi Ibrahim ya dawo daga wannan addu'a da ya masa lokacin ba a aiko shi annabta ba, ya ce yayi masa wannan addu'a, ina ba ta an gane, ya ce Allah ya gafarta babana. To lokacin babu annabta tare da shi, Allah ya ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu aduwwun li annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayin da ya fito fili cewa baban nasa wato maƙiyin Allah ne, sai ya ce ba ni ba kai, tabarra'a minhu, ya ƙyale shi ya rabu da shi. Ina ba ta an gane.
No.
To da haka inna Ibrahim la awwahun halimun. Annabi Ibrahim mai komawa zuwa ga Allah ne, kuma Annabi Ibrahim mai haƙuri ne. Ina ba ta an gane.
No.
Shi yasa can ma Allah yake ta kan lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladina ma'ahu idza qalu liqaumihim ko inna bara'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfir laka ma lakum min Allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir.
Inna bura'a وبين المصير.
Kaga nan ma gashi abin da yake faɗa, inda baban nashi wato musulmi ne ko kuma ya ba da gaskiya da Allah, da nan take ya dinga masa addu'a. Amma da ya bayyana cewa ba haka yake ba, shi ma sai ce ba ni ba kai, har sai ka dawo ka ci gaba da bauta wa Allah, ka kaɗai ta Allah shi shi kadai. Ina ba ta an gane.
No.
So da haka wanda zai babansa addu'a, in mutum ba mutumin kirki ba ne ko in ce ba musulmi ba ne, ba za ka yi masa addu'a ka ce Allah mai gafara, Allah ya maka zama, a'a, ba dai ka taushe shi da yan uwa kawai, ko kuma kai masa ka ce shi kenan, eh, ya an riga an tafi. Ina ba ta an gane.
No.
To haka abin da Annabi Ibrahim kenan yayi wa yadda yayi mahaifinsa ne ma masa gafara ga abin da Allah ya masa. To da haka za sai Allah ya ce ne
ولا تخزني يوم يبعثون.
na
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
yake cewa la tukhzini mai ba suna, Allah kar ka tozarta ni, Allah kar ka wulaƙanta ni ranar alkiyama, ranar da Allah zai tara halittu baki ɗaya, na farkon su da na ƙarshen su. Yace Annabi Ibrahim ya ce Allah kar ka tozarta ni, Allah kar ka wulaƙanta ni a ranar alkiyama. To da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roki wannan, Allah kai masa wannan. Hadisi ya daga Abi Hurairah, Allah ƙara masa yarda, yake cewa daga manzala sallallahu alaihi wasallama, ya yalqa Ibrahimu yawmal qiyamati abahu alaihi al-kabaratu wal qataratu.
آمين.
Yake cewa Annabi Ibrahim wato zai haɗu da mahaifinsa da babansa ranar alƙiyama, wato zai gashi da ƙura wato a fuskarsa kuma ta yi baƙi kiran. Ina ba ta an gane. Wani haɗuwa da za su yi bayan Annabi ya haɗa babansa Azara a alƙiyama, wannan fuskar ta shiga da take ga ta ta yi baƙi, sannan kuma ga ƙura. Sai Annabi Ibrahim ya ce da shi, ban ce maka kar ka saɓe ni ba, kar ka saɓa ba? Tun a lokacin yake gaya babansa wannan magana. A fa kula yake ta rabbi innaka wa'adtani, ya ce ya Ubangiji Allah, alayira ke zai roki Allah ce Ubangiji Allah na roke ka, kai ma alƙawari cewar ba za ka wulaƙanta ni ba. Allah zai ga masa cewar ka san cewar ni na haramta aljanna akan kafirai. Ka kenan Allah bai karɓi wato wannan addu'a ta mata da yake yi ta mahaifinsa ba ko? To haka ba zai samu aljanna ba a rana. To shine sai yake ce ai jin kunya ma ya riga ai jin kunya, ai mutum ya ji kunya, irin jin kunya ce ta wuce a haramtawa wato mahaifinka gidan aljanna. Ina ba ta an gane. To da haka ya ce fa lebala shi kuma ba nasa alufin ya da shi, sai yake ce da shi zan a yau a wannan rana la'asi ka ba zan saɓe ka ba, ba zan saba maka ba. Annabi Ibrahim sai kuma cewa da wani hadisin ne ce ya Allah, ka mu alƙawari cewa ba za ka wulaƙanta ni ba ranar alƙiyama. Ina ba ta an gane. So da haka sai ce ta amma sai fa ayyu kizin akza min abil abadi. Yace irin wulakanci ne ma, irin tozartawa ce ma ban gani ba, inda gashi an nesanta mahaifiya daga wato ina daga aljanna. Allah sai ce da shi innu haramtul jannata alal kafirina. In ce gaya masa dai na haramta aljanna ga kafirai.
Ba su ba shiga gidan aljanna. Ina ba ta an gane. Sannan sai ce da shi, ya kai Ibrahim, unzur ta rijlika, ya ce duba ƙarƙashin wato tafin kafarka to ga ko kuma kafafuwanka. Yana dubawa, wato sai wani kure, an san kure ko kura, sai ga wani kure wato an yi yayi cabace da jini a jikin shi, a kuma kama kafafuwansa aka da shi aka wallahi cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Na kalalle mutum zai ba Allah ya tsaya ba Allah. Ɗanka ko babanka ko babanka ko wawaye ba zai kai gidan aljanna ba. Ina ba ta an gane. Sai da ka tsaya ka bauta wa Allah, ka ce ci ka ce ka bawa Allah komai, sai ga Allah ya ce ya sa an ci cika alƙiyama, sai mu shiga cikin ceton manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kai ta kafirci ga ce baka bauta wa Allah ba ka tafi ka ce kuma ka je aljanna, wannan ba zai yi ba. Eh, ce da rahmar Allah, Allah ka mai rahama baki ɗayan mu.
Amin.
To la tukhzini mai ba a suna Allah, kar ka wulakantar wato ranar tashin alkiyama, ne ma la yanfa'u malun wala banuna, ko yake tana da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Dukiya ka ba ta amfana ba komai ba, ko da ta kai cikan wato ƙasa, a ce duk duniyar nan, duk jin da kai ku duk faɗin duniya a ce kuɗin ka ne baki ɗaya, to lahira wannan kuɗin naka zai maka amfani ba. Ai a duniya ma za ka fara gani, za ka mutu, duk kuɗinka, duk me naka, za a kai ka asibiti ana kallo, za ka kwanta ka mutu. Ko ba haka ba ne malam? Kana ana duk miliyan da ka tara kana kallo, da za a ce kawo kuɗin nan a baka rai, a baka ranka, zaka ce me? Zaka ce to, amma ga kuɗin an tara, eh, da danginka duk suna da kuɗaɗen su ga su nan, amma suna kallo, za a dinga nunawa idil ina cira kana dawa ba tun daga 100 a ta tafi har sai an zo ɗaya zero, gina rai ya riga ya tafi. An kai ka asibitin da ya fi na kowa, ka je London, ka je ina ne, amma kwanakin da suka kare sai an tafi. To a nan za ka fara ci, za ka gane cewa dukiyarka ba za ta yi maka amfanin kai ba. Allah baka dukiya ne domin ka amfana da ita wato wajen harkar Allah, wajen harkar Ubangiji. Ina ba ta an gane.
No.
In kai wannan ka tsira, kai sadaka jariya, kai abubuwa da yawa, don kana zuwa alkiyama dukiya za ta cece ka. Amma ka tsaya sharholiya, ka tsaya shirme, to za ka faɗa ranar alkiyama. Ko yanzu ka ɗaura gindi suka ta lalata a bayan ƙasa, wallahi ran sai alkiyama za a ga wannan mutanen za su gudu su ƙyale kai ma kana gudu kana ƙyale su, kuma za su ta zage ka don kai ne ka koya musu wannan abubuwa. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Yawma la yanfa'u malun wala banuna, ranar da wato dukiya ba za ta yi maka amfani ba. Haka nan kamar da faɗa, ko ta kai cikin duniya duk kuɗinka ne, to ba ta yi maka amfani ba. Wala banuna, haka nan ƴaƴanka su ma ba za su yi maka amfani ba a wannan rana ta alkiyama. To yau dama an ce an gaya mana ma Allah ya faɗa ko ya mai firli mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ya ce li kulli imrin minhum yawma idin sha'anin yughnihi. To zaka dukiyar taka da abokanka da komai naka ba za su yi maka amfani ba ranar alkiyama. Kana ganin babanka sai ka gudu, amma a nan duniya baban da kage zaka je da gudu ka kama shi, ka riƙe, ka rungume shi, kana jin daɗi, kaga baban, kaga babanka, kaga dan uwanka. Amma lahira kowa gudun kowa yake, kowa sha'anin gaban sai ya ce shi. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka raba kuncin mu baki da.
Amin.
Dan sai Allah ya ce mi.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Illa man atallaha, wanda wato zai tsallake wannan abubuwa, sai mutumin da ko kuma sai wanda atallaha ya je wa Ubangiji Allah madaukakin sarki bi kalbin salimin, da zuciya warkakkiya, kubatacciyar zuciya, ba wani dauda a cikinta, babu saba wa Allah, babu shirka, babu duk abin da Allah baya so. To za ka je da zuciyarka kubatacciyar zuciya, cewa hakika Allah shi shi kaɗai yake, kuma tashi alƙiyama atiyatun zai zo, la raiba fiha, babu kokonto a cikinsa. To an ka samu wannan, an riga an ka riga ka more, ka je lahira wato da kubutacciyar zuciya. Wa annan la ba'as man fil Kuma tabbatar da cewa Ubangiji Allah zai tashi wanda yake cikin kabari. Allah ka samu cika da imani. To da kuma zuciyarka ta tabbatar da cewar ta tabbata ba an bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya.
آمين.
Babban malami Sa'id bin Musayyib yake ce alqalbus salim huwa alqalbus sahih, tace zuciya take as-sahihu, wato ingantacciyar zuciya. Allah ka samu ta masu ingantacciyar zuciya.
آمين.
Shine wato zuciya ta mumini. Ina ba ta an gane.
نعم.
To mitar Allah ya sa zuciya ta zama irin wannan. Amma zuciya ta kafiri da zuciyar munafiki, wato akwai cuta a cikinta, ga cutar kafirci, ga cutar munafinci, wannan ya zama cikin masifa. Isa Allah ya fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu wato akwai mai cuta fa ta kafirci ko fa zadahumullahu marada, Allah sai ya ƙara musu cuta kuma ta munafinci.
مرض.
Allah ka kiyashe mu. Na bisa Allah ya ce
آمين. وأزلفت الجنة للمتقين.
na'am.
وبرزت الجحيم للغاوين.
Na'am.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون.
Ubangiji Allah sai yake cewa wasu fasil jannatin lil muttaqina. Ubangiji Allah ya kita an sai a matso da wato ai qurribat, sai a matso da wato aljanna wato ga ma'abota ita lil muttaqina ko su ai ma'abota aljanna su ne masu tsoron Allah. Allah ka sa muna cikin su.
نعم. آمين.
Haka za a matso da sa kusanto ta zuwa gare su, su shige ta suna masu macin daɗi. Allah ka sa muna ciki.
آمين.
Kuma ita kuma baburzatul jahimu lil gawina, ita ko wuta ta jahimu Allah ya kiyashe mu da ita, sai a bayyana ta ga suwaye lil gawina, wanda suke wato tababbu, batattu kuma halakakku. Allah saba ma cikin wayannan.
آمين.
Na sai Allah ya ce mi wa qila lahum, kuma a ce da su aina ma kuntum ta'buduna, ina abubuwan da kuke kasance kuna bautawa.
وقيل لهم.
Mai bautawa sa yau ina san yake, mai bautawa rana ina ranar take, mai bautawa wata ina watan yake, mai bautawa tauraro ina tauraron yake yau, ina mai bautawa gini, ina mai bautawa ƴan tsana, ina mai bautawa gunki, duk ina suke na goma kan naku, dukkanin su ba sa nan. Wani ruwa yake bautawa, Allah zai a tambaye su a ranar aina ma kuntum ta'buduna, duk ina wani abubuwan ƴan uwa babu da abin da kuke bauta ne ke ba Allah ba. Allah ya tambaye su suna ina, suna ina a yau, su zo su taimake ku, ba su iya taimako ku da komai ba. To dama ba su isa taimakon ba, kuma ba su isa a nemi taimako a gare su ba. Na musu Allah ya ce mi
من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Allah ya ta wanda kuke, wanda ake na wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, shine hal yansurunakum, wayannan wanda kuke bauta wa din za su taimake ku, aw yantasiruna, ko kuma za su taimaki kawunan su. Za su yi ɗaya daga cikin su wayannan za su taimake ku, ko kuma a'a za su taimaki kawunan su. Ba za su taimake ku ba, ba kuma za su taimaki kawunan su ba. To da haka ba za su iya yin komai ba. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Domin su ba alloli ba ne wani yake bauta waɗin, su ba alloli ba ne, illa ka ci kawai gumaka ne da kishiyoyi da kuka kagawa Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa fa innakum wa iyyaha, ku da su inna ranar kiyama asabu jahannam, ku ne wato ƴan wato gumakan wato makamashin wutar jahannama, antum laha wariduna. Allah ka kyace mu ciki, za ku dinga afkawa, za ku gangarawa, za ku ta zuwa. Allah zai tara ku wutar jahannama da ku da abin da kuke bautawa. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Na sai Allah ya ce me
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
wayannan da suke bautawa nan Allah da ake bautawa, wa kubkibu fiha, za a kifa su a cikin wutar jahannaman nan, hum wal gawuna, su da waɗanda wato algawun wanda suke batattu, haka Allah zai kifa su a cikin wannan wuta ta wutar jahannama ko ce wutar jahimu. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Da sai Allah ya ce me
وجنود إبليس أجمعون.
idan Allah ya musu wannan wa'annan, sannan kuma haka nan dangana wato Iblis da shi Da rundunarsa baki ɗaya, mutanensa su ma gaba ɗaya za a danna su mutu wannan wuta ta jahim. Allah ka kiyashe mu. Za a jefa su a cikinta suna shan azaba. In suka sha azaba kuma a gana musu ta azabar kan azaba, haka ne aka ninka musu ita. Allah kiyaye.
آمين. قالوا وهم فيها يختصمون.
Allah yake cewa qalu, suka ce wa hum fiha, suna alhali suna cikin wutar jahannaman nan da su nan da suke tare ya tasmi, zaka suna jayayya. Eh, wani na cewa kaza, wani na cewa kaza. Ƴan wutar da kan zaka suna yin jayayya a tsakaninsu. An gane ko? Suna jayayya tsakaninsu. Allah ka kiyashe mu.
آمين.
Na'am.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Ya ce lallai dama wallahi tun a nan gidan duniya sun kasance wato cikin bata wanda yake mabayyani, wato a cikin bata suke, yasa su ga cikin wannan musiba ta wutar jahannama. Allah ka sa ba ma cikin wutar jahannama.
آمين.
Allah jefa mu cikin wato cikin aljanna baki ɗayan mu. Dan sai Allah ya ce mi?
آمين. إذ نسويكم برب العالمين.
Yayin wato muke daidaita ku da ubangijin talakai. Wato a nan gurin za ka cewa masu rauni suna cewa ga wanda suka yi girman kai, inna kunna lakum taba'an, ai ga mu fa dama fa ku muka bi. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nari? Eh, suna gaya musu haka a gidan wuta, a cikin gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Ko da ka dama ku dama wato kuna da wato wadatuwa mu da ku baki dai akan wannan rabo na gidan wuta, na gidan wuta. To da ga rabon nan nasu ya same su. Wannan rabo kuma rabo ne wanda ke mara kyau. Allah ka kiyashe mu da shi.
آمين.
Isa suke cewa qalu hum fiha tasimuna tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Na'am, sai Allah ya ce
وما أضلنا إلا المجرمون.
suka ce ai mu yau ɗin nan ba wanda suka batar da mu face almujrimin, waɗannan mujriman ko waɗannan kafiran ko waɗannan masu laifin, su ne suka batar da mu, suka nuna mana ga inda ya kamata mu bi, kuma mun zo mun bi su, gashe kuma muna cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu.
آمين. فما لنا من شافعين.
Wanda daga ciki ce yau ɗin nan kuma mai taimakon ku. Lokacin mala'iku za su gaya musu haka, ce yau ɗin nan fa babu mai ceton ku. To a nan a cikin wutar jahannama ku ta shan azaba. Allah ka kiyashe mu. Kamar yadda suke faɗa suna cewa fa hallana min shifa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Fa hallana min shifa'a fa yashfa'u lana. Da muna da masu wata yi mana ceton ma su cece mu, da sun cece mu a yau ɗin nan. Ko kuma a mai da mu gidan duniya mu je mai aikin da ba shi muka yi ba, wato aikin da suka aikata nan sun aiki mara kyau, to a sa su a kaza da su duniya, ko zo su sake sabon aiki amma mai kyau za su aikata. Za su samu nan ba za su samu, an riga an gama. Na'am, sai Allah ya ce mai
ولا صديق حميم.
kuma ku sani cewar ba ku da wanda yake sadiq, aboki, hamimun, na kusa da kusa, na kud da kud, wanda kuke tare da shi a ranar ba wani aboki da zai taimake ka. Ya mai fira mai min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Duk ana cikin wannan daruri akan wannan ayoyi da makaranta yanzu. Da haka ba wanda zai taimake ka mutumin kirki ya ce bari zan taimaki wani ya tafi aljanna, ba za a yi maka wannan taimakon ba. To Allah ya kiyashe mu.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Suke cewa fal'an la karrata, ya ce haƙiƙa da za a mai da mu mu sake koma, mu koma wata rayuwar daban ta a duniya, a mai da mu can, da mun zamanto daga cikin mumunai. Kaji ba suna wai burin a mai da su daga nan lahiran nan a kuma dawo da su gidan duniya don zo su ƙara su zo su bauta wa Allah. Eh, kuma wannan kawai faɗa suke yi. Ko da haka Ubangiji Allah riga ya gama, ya kawo su, ya ba su dama, ba su amfani da damar su ba. Haka ne ko?
نعم.
Eh, kamar da ya faɗa, bai samu damar sa wasu da tunda ba samu damar sa ba, to ba su ko ba zama gidan, wato gidan aljanna, suna nan a gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Na'am.
إن في ذلك لآية.
Na'am.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Kuma dai ƴan uwa, wannan abin da za su suna jayayya a cikin gidan wuta, a cikin gidan wutar jahannama, wannan jayayya da suke a cikin wuta, Allah kuma faɗa a cikin suratul Sad ya ce inna dhalika la haqqun takhasum ahlin nar. Tabbas wato za a yi wannan husuma ko jayayya, ‘yan wuta za su yi wannan a gidan wuta ranar alƙiyama za su yi. Ai kai ne kake cewa ban yi kaza, kai ba ka ringa ce mun kaza za mu yi, kuma na bi kuma a shi ba da kake gaya mun ba. To Allah ya kiyashe mu irin wannan ranar kiyama haka za a zo a gabatar. Allah cin nafi zalika, hakika wannan la'aya aya ce, izina ce, an gane ko? Allah yake nuna mana dalili ne, warkakken dalili. Allah yake mance shi kada ke ba shi da abokin tarayya. Wa ma kana aktharuhum mu'minina, amma mafiya yawan su ya ce ba mu'minai ba ne. Wa ma kana aktharuhum mu'minina wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka,
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya hakika Ubangijinka lawal azizu, shine mabuwayi, arrahimu kuma da yake mai jin kai. To da haka lalle Allah sarki shi Allah shine ke da ikon wannan gaba ɗaya tarar shi, banda shi ba wani mai shi. Sai dai mu riƙa Allah ya mana rahama baki ɗayan mu. Na'am, sai Allah ya ce mi.
كذبت قوم نوح المرسلين.
Aha.
إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Rasulun amin. Ana Allah zai ba mu kuma labari na wato bawansa manzansa kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Annabi Nuhu shine wanda Ubangiji Allah ya fara aiko shi wato a bayan ƙasa. Shine farkon aike, shine farkon manzo. Kuma yana daga cikin ulul azami ko manyan annabawan nan ulul azami da Allah yake faɗa suna ciki. Yana daga cikin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Da ya zo wurin mutanensa ya gaya musu abin da Allah ya ce masa, ya ce su aikata, ya su ƙaryata shi. Ba su bi abin da Annabi Nuhu ya gaya musu ba, kuma suka yi ta gane mai azaba, su dake shi, su yi masa wannan, su yi masa wannan na cin mutunci. Sai da shekarar 950 yana kira bauta wa Allah. Ina ba ta an gane. Inna asna nuhan ila qaumihi an anzir qauman min qaumaka min qabli an yatihim azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudullaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala idza la yu'akkaru law kuntum ta'lamun. Yace qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni da auta qaumi laylan wa nahara, na yi kira dare da rana, wala zidhum du'a'i, ya Allah kana bai kara musu komai ba illa firara ma sai gudu. In suna ne suna guduwa. Eh, haka ne mana. Ai wanda zai gaya maka gaskiya an kai da gudun shi kake yi, ko ba haka ba ne? Eh, da ka ga ya gaya maka gaskiya sai ka can ya zo ya dame ni. Eh, sai ka ɓoye, kada ya gaya ma gaskiya, kada a gaya miki gaskiya. Ya ce inni kullama da autuhu, ya Ubangiji Allah, duk lokacin da na kira su nace zo su bauta wa Allah dan ka kuma su zo su nemi gafarar Ubangiji, ko me suke yi? Ja'alu asabi'ahum, sai saka ɗan yatsun su fi adanihim, a cikin wato kunnuwansu, wa saka shaw thiyabahum, kuma su rufe wato su ɗauki tufafinsu, sai su rufe fuskokin da su. Wa asarru wa suke bara thumma inni da autuhum jihara. Allah suke Allah ya ce ya ce Annabi Nuhu, na kira su wato a me a bayyane, a fili na kira su, kowa yana kallon zai kira su, na kira su, amma ina na kira su a ɓoye Ubangiji, amma na ce da su qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ku nemi gafara Ubangijinku, ya kasance mai gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, idan kuma wato kuka nemi gafara Allah, Allah gafarta muku, zai san kuma muku da ruwa da arziki midraran, kwararowa zai ta kwara muku arziki daban-daban. Yace kullu wa inni kullama da autu, duk lokacin da na kirawo su ba sa wato ba sa amsa kiran Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Kullum abin da suke masa suna gudun su suke yi, musu ta bata masa rai, su ta masa abin da yake mara kyau, ko suna masa izgilanci. Allah ka kiyashe mu. A ƙarshe kaga da ya dinga kiransu ba su bi shi ba, me ya ce a ƙarshe?
آمين.
Ba addu'a ya ba? Me ya ce addu'a tashi? Eh? Kun yi shiru? Ban ji ba. Rabbi me?
لا تذر على الأرض
Allah min al-kabe da yara. Yace ya Ubangiji Allah, kar ka bar wani a bayan ƙasa, kar ka bar ko ɗaya. Innaka in tazarhu, Allah idan ka riga ka bar su, yudillu ibadaka, wato za su a batar da bayinka, wala yalidu, ba kuma ba su na haihuwar kowa ba illa fajiran kafara, ba ce wanda mutumin da yake fajiri ne, mara mutunci ko shi za su dinga haifa kafarai. Allah ya kiyashe mu. To haka annabi Nuhu ya ta wannan kiran, amma da ya kira su sun ba da gaskiya da shi, ba su ba da gaskiya da shi ba. Da ya kira su suka ba da gaskiya da shi ne Allah yake cewa kazzabar qaumu nuhi lil mursalina. Ayyuka mutanen annabi Nuhu sun karyata shi, sun karyata manzancin da Allah ya aiko shi. Iz qala akuhum, yayin da ya ce da wato dan uwa, wato ƴan uwansa, akuhum Nuhu ko annabi Nuhu ya ce da ƴan uwansa, ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin. Yace ni ba hakika manzo ne amintacce da Allah ya aiko zuwa gare ku. Amma ba su ba abin da ya gaya musu ba. Ina mace shi amintaccen manzo ne, Allah ne ya aiko shi kuma je isar da sako, uballigukum risalata rabbi, yanzu isar da muku da wato saƙon Ubangiji na. Yace wala azida fiya, ba zan ƙara ba a cikin abin da Allah ya aiko ni, ko ba zan rage ba. Amma Allah ba su ba annabi Nuhu ba alayhi salatu wassalam. Na sai Allah ya ce mi.
فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
وما أسألكم عليه من أجر.
Na'am.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ku sanan kuma ku bi ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ya ce ni baran tambaye ku wato wani wato lada ba dan wannan isar da saƙon da Allah ya aiko in ce ku bani wani abu, ba zan muku haka ba. Kama as'alukum alaihi min ajrin, in ajriya, yake cewa ni lada na bana nema ga kowa illa ala rabbil alamin, face wato zuwa ga Ubangiji ko kuma gurin Ubangiji wanda yake ubangijin talakai, gurin shi nake neman ladana, shi zai bani. Bana neman sakamako a gare ku. Sakamakon da nake nema, neman sakamakon Allah ya bani sakamakon da ke kyakkyawa. Da sai Allah ya ce
فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Wai ma da ya gaya musu wannan manganin, me ya kwan sirrisuna zuciyar tasu ta yi sauƙi ko ta bi annabi Nuhu, ya suka ce ƙalu anu'minu laka, za mu ba da gaskiya da kai, wata ba'akal arzaluna, sannan kuma ga wanda suke ƙasƙantattu ba kowa ba, mutane suke yan can baya ma su ne suka ba da gaskiya da kai, kuma su suka bi, su suke binka, kuma sai mu zo mu bi ka. Ba suna ganin su suna da dukiya, suna da wato alfarma ko suna kuma da gata, su ba su bi shi ba, saboda ai dole suke kewaye da annabi Nuhu dukkanin su ba masu gata ba ne, ba masu dukiya ba ne, ba masu alfarma ba ne. Haka ne kuma malam idan aka suka ce ba za su bi shi ba. Sai Allah ya ce me?
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Sai ce da shi wa ma ilmi haka, ya ce ni ban san abin da kuke aikatawa ba, ni ban sani ba. Annabi Nuhu yake gaya musu wannan. Na musu Allah ya ce me?
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Ai hisabinsa baya kan kowa face yana ga Allah madaukakin sarki da tashurun, da kun san da haka da sai ku saki komai ma ku hakura. Amma ina ba su ɗauki wannan ba. Sai Allah ya ce da su me?
وما أنا بطارد المؤمنين.
Kaga abin da suke so kina a ƙarshe, annabin da aka ce mai wayannan mutane masu bin sa ba kowa ba ne. A nan me suke so su yi? Wai a kore su ko ya kore su ya su su bi annabi. Yawwa, bisa annabin ya ce wa ma ana, ni ɗin nan ban zaman ta mai koran mummunai ba, Ni ba ne santa kaina da su ba. Wayannan talakan da ake kuke gani da kuke cewa su ne talakawan, su ne marasa shi, su ne kaskantattun, to har yanzu muna tare da su. Za a kuma duk annabawan nan irin wayannan mutanen su suke bin su. Eh, ko ba haka ba ne malam? Yawwa, na misali Allah ya ce mi.
إن أنا إلا نذير مبين.
Yake cewa ni in nan ni mai gargaɗi ne mabayyani. Allah ya aiko, Allah ya aiko ne nadiran, in yi gargaɗi, wato da aikata aikin da mutum yake zai kai shi gidan wuta, in ce kar ka aikata wannan aikin. In zaman to ko mai bishara ne ga me, ga aljanna, kai abu kaza Allah ka kai ka gidan aljanna. Wanda ya bi ni ya biyayya gare ni kuma ya biyo ni ya samu aljanna, wanda kuma ya ki ya samu wuta. Allah ka kiyashe mu. Kuma ka ni duk ɗaya ne a gurina, da manyan mutane da wanda suke wato masu kuɗi da masu wadata da masu mulki da raunana da wanda kuke ganin kaskantattu ne, duk dukkanin su nawa ne, in ji annabin Allah, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Na misali Allah ya ce mi.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Alu sai suka ce ya kai annabi Nuhu, a layin lam tantahi, idan baka daina mana wannan gargaɗin ba, kana ce mana mu bi Allah, mu daina saba wa Allah, kana kiran mu dare da rana, a ɓoye da kuma sarari, kana gaya mana maganganu kashi kashi, ka dame mu, ka takura mana, in baka daina wannan ba ya kai Nuhu da takunanna mai lamar za ka zama daga cikin jefaffu. Za su yi masa kenan mai za su jefe shi. Wannan annabi Allah za a jefa. To idan yanzu kai wani ya jefe ka, ai da maturba annabi kawo. Eh, kuma wani din sai ya jefe ka, wani jefe ka da dutse, wanda magana, wanda fiye wata ne jefe ka, wai gwaji baka ce da surutai kala kala, ita ma shari, ita jifan ka, da duk wannan an riga an yi. Ina ba ta an gane. Yace in baka ka daina kaza ba, za ka zamanta daga cikin marjumina, wato za mu jefe ka. Haka suke faɗa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa ya bari? Bai bari ba. Dama an ana ma irin wannan, wasu ake a fusata ka, sai ka ce to ni abin ma da nake ma na bari. To shi mai irin wannan haka yake so ka bari din. Kuma kullum shi abin da yake kokon hankoro yake shi ya je ya wuce inda ka je. Allah ya taimaka, Allah ya rufe asiri. Nan sai Allah ya ce mi.
قال رب إن قومي كذبون.
Ya ce ya Ubangiji Allah, mutane na fa sun ƙaryata ni.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Wa man ma'iya minal mu'minin. Ya ce ya Ubangiji Allah, wato fafta bayni bainahu, Allah kai hukunci tsakanin da waɗannan mutanen, kai mana hukunci tsakaninmu, kuma Allah ka tsiratar da ni da waɗanda suka ba da gaskiya da ni daga cikin mummunai. Allah ka tsiratar da mu. Annabi ne ya fara addu'a ko har ma yake cewa fa da arabahu anni maghlubun fantasir. Ya ya ce ya dinga kira Ubangiji na cewa Ubangiji Allah, an rinjaye ni, Allah ka taimake ni. Anni maghlubun fantasir, fantasir.
فانتم.
Yawa ya Ubangiji Allah, an rinjaye ni, Allah ka taimake ni. Annabi ne yake addu'a, sai Allah ya ce me?
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Allah ya sai muka tsiratar da annabi Nuhu wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, fil fulkil mashhun, wato a cikin alfulk shine jirgi na ruwa wanda yake cike ko yake makare da halittun da Allah ya ce ɗauka bibi bibin nan, mutane da kuma wanda suke dabbobi, ya dinga ɗiba na zubawa ko. To Allah sai ya tsirtar da su ba su hallaka ba. Wato kuma bayan an gama Allah ya tsirtar da su, suka dawo suka dinga ci, suka ci gaba da bauta wa Allah madaukakin sarki. Wa ga rakana ban kafara bi muka mun nutsar da waɗanda suka kafirta, suka kafirce masa kuma suka saba umarninsa. Allah ya ce muka nutsar da su baki ɗaya su, muka hallaka su. Na'am.
ثم أغرقنا بعض الباقين.
Allah ta sauran kuma sai muka halakar da su, muka nitsar da su cikin ruwa.
إن في ذلك لآية.
Allah yake ta wannan fa
وما كان أكثرهم مؤمنين.
mu'mini. Allah ta hakika wannan aya ce, wa ma kana aksarun mu'mini, amma mafi yawan su ba mu'mine ba ne. Inna rabbak ba gaskiya da wannan ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika ubangijin ka mabuwayi ne, shine mabuwayi kuma shine mai jin kai. Duk wani abu da annabi Nuhu ya riga ya musu, wallahi ba su ba da gaskiya da shi ba. Ƙarshe sai da annabi Nuhu ya musu addu'a, yayi addu'a wacce Ubangiji Allah ya hallaka su baki ɗaya. Ko kuma da da za a baya a sutulu ko ya bilata lil predator al-alim al-kabir da yara innaka anta zarhum idillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara.
يضل عبادك ولا
To Allah saba ma cikin irin wannan mutanen.
آمين.
Yanzu annabi Nuhu dai nan tarihinsa a wannan aya, a wannan sura, Ubangiji Allah ya gaya mana shi, ya kama mana tsari na Ubangiji. Yanzu da haihuwa annabi Nuhu da komai da komai, da aiko shi, da halakar da su, da duk abin da aka, da kuma tsirtar da su Allah yi, aka yi shi duk a dunkule aka nuna mana. Kaga labari ne nan gurin mai hoto ko kamar muna kallon abin da ake yi a bayyane. To haka shi tsarin Ubangiji Allah yake. Ya gaba da annabi Nuhu, jiya mun yi Annabi Musa, haka ne ko malam?
نعم.
Ko muka Annabi Musa shekaran jiya kai, muka shigo kuma annabuwa Annabi Ibrahim, yau kuma gashi Allah ya sa mun yi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Na mun yi annabi Nuhu, yanzu shi muke yi, muka gama, za mu shiga kuma na annabi, za mu shigo kuma gida ko kuma ce tarihi na annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Na sai Allah ya ce mi.
كذبت عاد المرسلين.
To kun ji ba shi ma adawan sun karyata nasa manzan. Waye manzan adawa?
Annabi Hudu.
Annabi Hudu ko?
Na'am.
Shine can cikin wata sura da yake cewa alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa kazzabat samudu wa adu bil qari'a.
Malhaq وعاد بالقارعة.
Wato samudawa da adawa sun karyata dukkanin wato manzanninsu. Allah sai ta fa amma samudu fa uhliku bi taghiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Su ku ada Allah ce halaka su da iska, ita Allah ya halakar da su. Dan ma Allah ya ce Allah ya riga an gama halakarwa, ko an gane ko? Kaga an gama labarin an ga halakar da su. Don kuma da annabi shi gudu zai ke gaya mutanensa, ku bauta wa Allah, ku daina saba wa Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Me suka dinga yi masa? Kuma suka ce ya ƙarya yake yi. Kazabat adun lil mursalina.
نعم.
Adawa sun karyata manzannin manzansu, shine annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Na mai Allah ya ce
إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
yayin da ɗan uwansa annabi Hudu ya ce da su, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ala tattaquna, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah mana, yake kiransu. Amma ya me suka yi? Me ya ce musu kuma bayan wannan?
إني لكم رسول أمين.
Ya ce ni fa manzo ne amintacce wato a gare ku. Allah ne ya aiko ni, kuma duk wanda Allah ya aiko manzo sai ɗauko ɗan cikin su. Ina ba ta an gani, ya ɗauko ɗan cikin ɗan dangin ku dai a cikin gidan na ku za a ɗauka. Duk haka Allah ya annaba wannan. Annabi Hudu gashi a cikin su yake, annabi Nuhu a cikin su mutanen su yake, Annabi Salihu haka, Annabi Ibrahim haka, kuma a zo kan shugaban mu annabi Muhammadu shi ma ɗauko shi aka a cikin wato mutanen su wurin shawa ko aka ɗauko shi.
صلى الله عليه وسلم.
Da yana inda yake cewa in sabilillah ma fi samawati wa fil ardi malikil quddus aziz hakim, ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, sai ya ce minhu ko yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim yu'allimuhum alkitaba wal hikmata in kana min qablu fi dhalim mubin.
لفي ضلال مبين.
To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma a cikin sa aka ɗauko shi. Dan ka ce ai ba dangin mu ba ne, inda aka ɗauko da wani gurin sai ce na ai wannan ba yaran mu ba ne shi, ba ma kuma dan abin da mu yake. Ai ko yanzu aka ake yanzu abubuwa za ga ya ce ni wani ba dan uwan mu ba ne. To amma dukkanin su dan uwan su ake ɗauko ake dora musu, amma ƴan uwan nasu ya suke da su suna ba su wahala, haka ne ko suna wahal da su.
Sai ga 'yan kaɗan su suke wato bauta wa Allah, kuma suke amsa kiran wayannan annabawa. To shi ma annabi Hudu ya shigo cikin wannan, yake ba ku tsoron Allah ba, ni fa manzo ne amintacce da gare ku, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa tuna ku bi ni. Tam sai ce mi?
وما أسألكم عليه من أجر.
Na'am.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Yake cewa ma as'alukum, ni ba ban tambaye ku wani lada ba, ko kuma kuɗi, ko kuma wani abu da kuce za ku ba ni wata dukiya. A in ajriya, ni ladana illa ala rabbil alamina, baya gurin kowa face na gurin ubangijin talakai, shine Allah madaukakin sarki. To zaka su mutane ne su adawa ɗin nan masu ƙarfi, mutane suna ganin sun fi kowa ƙarfi, sun fi kowa wadata, suna ganin su ɗin nan Allah ya ba su duwana, ya ba su arziki, ya ba su dukiya, ya ba su 'ya'ya, ya ba su duk wannan abubuwan da suke da shi, duk Allah riga ya danka musu. Amma me ya kamata su yi? Su bauta wa Allah, ma ba su yi ba. Na sai Allah ya ce me?
أتبنون بكل ريع آية تعبثون.
Malaman tafsiri suna cewa wannan kawai da malamai suke yi saɓani a cikin, suna cewa wannan gurin da ake faɗa inda suke gine-ginen, kamar guri wanda yake mai tudu, guri wanda yake mai ba ƙasa yake ba, a sama yake. Kamar tun da ka irin duwatsu ne, amma mai ne a kuma ƙasa ce, to a can ƙasa, a can sama sai wannan gine-ginen. Ina Allah ta taba nuna bai kullu ri'in ayatan ta'aba suna, ya ce cin kuna gine-gine na me? Wato a wurin da yake mai girma na gidaje, kuna gina manya-manyan gidaje, ma kama kan gidaje. Ko bayan haka kuma idan kun gama sifili kuna tashar holiya, kuna ta aikata abin da Allah baya so. A taba nuna bi kullum ayatan ta suna, abin da kuke a baku ta wannan abubuwan. To su suna wannan aikin da suke nan su wannan gine-ginen nan da Allah ya ba su ƙarfin ɗaukar kaya, sai ganin nan sun yi sun gama sun ƙare. Na misali Allah ya ce me?
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Wa tattakuna masani'a, Allah yake cewa kuma wato kun riƙi wato a shi ma almasani Allah kan takulduna shine wato gidaje wanda suke manya-manya, kuna ta gida su, kuna ta gyaggyara su, wato kamar la'allakum takunu ko kuma ka'annakum jotar wayar, kamar za ku dawwama a cikin wannan gida a duniya, ba za ku mutu ba, kuna ta wannan kere-kere haka na gidaje. Allah ba annabi Hudu yake gaya musu wannan.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Idan ko kun tashi wato damƙa, wato kuna yin damƙa ce take damƙa mai ƙarfi, eh, saboda ƙarfin da Allah riga ya ba su. Ba yaro ba ne, ƙananan ƙananan mutane, su ma kama kan mutane ne. Sai za ka suka tashi ɗauka malam, eh, ka san sai yan abin nan. Eh, haka ne ko malam? Inda za a zo nan muna zo a tattara mu misali, kowa da irin halittar da Allah ya masa. Amma kai ga in ka ga wani takalmin, sai ga ɗin nan ba mai saka shi ba. To da saboda Allah ya mutumin kiɗeɗe, to su irin wannan sun fi irin wayannan ba su kai adawa girma ba. Allah ya samu dace.
آمين.
Ya Allah ya ce,
فاتقوا الله وأطيعون.
Allah ce ku ji tsoron Allah wa da kuma ku bi ni, in ji shi annabi Hudu yake da yake cewa ku bauta a bangajin ku, ku bi manzon ku, sannan kuma zan ku Allah ya sai sa ku cikin ni'ima kyakkyawa. Na'am.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
Yace ku ji tsoron a abadda ku abin da Ubangiji Allah ya riga ya wato ya sanya muku. Ina ana ji ko na muke aikatawa, ya ba ku abubuwa ga sunan na jin daɗi daban-daban. Amma da kun bi an'amin wa banin, Allah kuma ya sanya muku wato an'am, dabbobi da 'ya'ya, sai kuma me?
وجنات وعيون.
Ya sanya muku aljannatai, wato gonaki wanda za ku ci kayan abubuwa masu kyau ga sunan da yawa. In ana noma abubuwa za a ringa jin daɗi ko? Kuma ya ba ku idaniyar ruwa, dan ba ruwa sai ana shan wahala, ko ba haka ba ne? Amma duk Allah ya musu wannan gatan. Na musu Allah ya ce mi?
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ce ni akafu alaikum azab yawmin azim, ni bana ina tsoron Wato akan ku ina tsoratar muku azaba ko take rana ta za ta sami ku a rana take mai girma, ta ranar alkiyama. Har ina gargaɗin su cewa da kasu sabawa annabi Hud alaihi salatu wasallam, kuma kasu sabawa Allah, kasu saba manzon sa annabi Hud alaihi salatu wasallam, ta musu gargaɗi akan wannan. Na'am, sai Allah ya ce
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Suka ce da shi kai annabi Hudu, sawa'un alaina, mu ba duk ɗaya ne a gurinmu, duk daidai ne, duk ɗaya ne, ka ne mana wa'azi ko ba ka mana wa'azi, ba ruwanmu, duk abin da kake faɗa.
Subhanallah.
Kuna ji malam?
Na'am.
Eh, me ba a yi yanzu ne wai? Duk wani ba abin da ba a faɗa irin wannan a yanzu ko malam?
Na'am.
Ka zama ka yi gargaɗi ko ba gargaɗi ba, ba ruwanmu mu. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika. Mu ba za mu bar wato ba masu barin allolinmu ba ne saboda zancen da kake faɗa. Eh, ka ce mu ƙyale allolinmu. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma ba da gaskiya da kai ba. Haka suke ga annabi Hud alaihi salatu wassalam. Haka nan al'amari ya kasance da Allah ya ce allazina kafaru, wani suka kafircewa Allah, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, an zarta hum, ka yi musu gargaɗi, amlan tunzirin ko ba a musu gargaɗi ba, layin da ba su ba da gaskiya da kai ba.
Tahum. Am yu'minun. Na'am.
Ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ne kuma cewa annal zina qad alaihim kalimatar rabbika la yu'minuna, wanda wato kalmar Allah tabbata akan ta sai musu azaba, ba su ba da gaskiya da kai ba, ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ma annabi Hud ma ga an gaya masa irin wannan. Na sai Allah ya ce mi?
إن هذا إلا خلق الأولين.
Ya ce wannan ba wani abu ne illa wato halaye na mutanen farko, sun ta annabawa, to su ma ga su ma suna yi wannan na yanzu. Na mu je.
وما نحن بمعذبين.
Ba mu kasance ba mu ba mu kasance masu yin azaba ba. Ya kai ke gaya musu.
فكذبوه فأهلكناهم.
Ya ce sai suka karyata, sai karyata annabi Hudu, ba halaknahum, Allah ce sai muka hallaka su.
إن في ذلك لآية.
Allah yake cewa
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ce wannan aya ce, izina ce take, aya ce mai girma. Wa ma ka sanar mu ina mafiya yawan su ba su ba da gaskiya da wannan abin da ake gaya musu ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika Ubangijinka shine al-aziz mabuwayi, ar-rahim kuma Allah shine mai jin kai. Yan uwa, duk wani abin da ya fara ga annabi Hud da mutanensa ya faru, kuma Allah ya halakar da mutanen. Saboda me? Saboda sun saba wa Allah, sun saba wa annabi Hud. Kuma haka Allah yake mutanen daban-daban. Allah ya ga mai cewa alam tarka fa rabbuka bi'at ya mazatul iman. Bai gani Allah da ya yi da mutanen ba su adawa, ai su ne bi'at adawa, ya mazatul iman su ne wato adawa. Ya kuma cewa wa annahu ahlaka adanil ula. Allah shine wato ya halakar da su nan wato adawa, ya halakar su ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ya halaka su lokaci guda kai. Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Allah ya tafa amma adun fastakbaru fil ardi bi ghairi al-haqqi wa qalu man ashadda minna quwwa. Sai suka ce me? Awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhaduna. Suna cewa fa amma adu, hakika su adawa, fastakbaru, sun yi girman kai a bayan ƙasa, bi ghairi al-haqqi, kai ba da gaskiya ba, ba da cancanta ba, sun girman kai. Kuma suna cewa mu wane ne ya fi mu ƙarfi? Man ashaddu minna quwwa. Na ga muna ma ƙarfafa ne ko? Lafka lafka ne. Eh, ma kama ka ne. An ce mutum ma keke ne, ai ka san cewa ba ƙaramin mutum ba ne, ga kiba, ga kauri, ga kuma mugun tsawo. Eh, kuma su ba wahala suke ba, balle ce sun rarrame ko an ganga da na abin da nan gurin, duk ba wannan. Ba haka suke cike suke. Isa suke cewa waye fi mu ƙarfi? A walam yarau, Allah ce su ba sa gani ne, annallaha allazi garanti Allah shine ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, Allah shine fi su ƙarfi. Ko su ƙarfin Allah?
Na'am.
Ba su ƙarfin Allah ba. Wa kani bi ayatina, da ayoyin suke musantawa.
Ayoyin mu da ayoyin mu suke jayayya, to Allah ya halaka da su ba ya ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiya. Allah ya ce muka dammare, muka halaka duk wanda duk abin da yake koma mai suke tare shi, Allah ya halaka da su baki da umarnin Allah da bakin sarki. Ta Allah ce amma adun wa huliku bi rihin sarsarin atiya sakara alaihim ko sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu naklin kawiya wa hal tara lahum min baqiya.
سبع Na'am.
Kun ga wasu a gurin da Allah halaka da su, kun ga wani ya tsire ya gudu, wani ya kare azabar ya ce da kafa zai kare ko da hannun so ya iya kare ki ko ya yi wani abu.
Na'am. Na'am.
Duk ba su iya koya ba, ko saboda sun iya gociya ko sun yi tsallake ko in an je musu azabar ce bari mu ringa kebe ta mana mayarwa.
Duk da girman
Sun ma isa duk da girman da Allah riga ya ba su, Allah ba su iya wannan abubuwan ba. Domin haka kai ma mu ma idan muka saba Allah haka Allah zai mana. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
To haka idan Allah ya alƙawari zai abu, wallahi sai ya batar da shi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Za mu tashi aya 141 ko? A yau mun tashi aya 140 daidai wa daidai, mun gama. Mun tsaya 140 daidai wa daidai. Mun yi magana akan annabi wato Hudu. Mu Allah kai mu gobe da rai da lafiya za mu tashi aya 140 za ta mana akan Annabi Salihu ko?
Insha Allah.
Samudawa da dukkan sauran. To annaba da aka zai ta ba mu labarin su a wannan sura mai albarka suratul Shu'ara. Abin da faɗa daidai Allah ka sa yi amfani mu.
Amin.
Ubangiji Allah na daidai, Allah daga gare ka ne, Allah ka ba mu lada baki da.
Amin.
Allah ba iyawa ta bace, Allah ka ba mu lada.
Amin.
Ubangiji Allah na kuskure na wani Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka biya dukkanin bukatunmu, ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah duk abin da ke damu Allah ka yayi ta taimako a kansa, Allah mun sa kai ta alkhairi.
Amin.
A ta wannan katu da suke ake ta zuwa, muna fatan Allah ya saka ku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu juriya har mu gama wannan karatu baki ɗaya. Ya Allah ka kiyaye mu da kiyawarka, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Bayan za su lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Shi wanda ya ɗauki nauyin wannan abu da ake saka a wannan Waraka TV, muna roƙon Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Inda yake so ya buɗe ko kuma ya buɗe, Ubangiji Allah ya sa masa albarka a kai.
Amin.
Allah kuma ya sa abin ya yaɗu a duniya baki ɗaya.
Amin.
Ubangiji ya ji kan mahaifansu.
Amin.
Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta mahaifiya kuma hajiya, Allah ya sa su da talami lafiya.
Amin.
Bayan sa Ubangiji Allah ka inganta masa.
Amin.
Harkokinsa baki ɗaya Allah sanya masa albarka.
Amin.
Masu taimaka wannan guri Allah ka taimaka musu.
Amin.
Allah ka biya dukkanin bukatunmu.
Amin.
Samarin mu Allah ka shirya mana su.
Amin.
Yaran mu ƙanana mun tare su Allah sanya musu albarka.
Amin.
Ya Allah ma roƙonka ɗan matan zura Allah ka ba su mazaje na gari.
Amin.
Su kasu maza Allah ka ba su mata na gari.
Amin.
Samarin mu Allah ka tallaba mana baki da mu da su, wanda suke neman kuma aure Allah ka ba su.
Amin.
Wanda ya kai kuɗin yake neman Allah ya tallaba masa, Allah ka tallaba masa.
Amin.
Akwai wanda suke neman addu'a daban-daban, wasu a nan suke, wasu ma Allah suna ƙasar waje suna ta turo a musu addu'o'i, Allah su bukatun su Allah ka biya musu.
Amin.
Na bukatun Allah ka biya mana.
Amin.
Ɗan makaranta Allah ƙara basira, Allah ƙara fahimta.
Amin.
Ma jaraba Allah ba da kyakkyawan nasara.
Amin.
Allah wannan jaraba da kai mana ta wayannan abubuwa da suke dama a wannan ƙasa ta mu Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa.
Amin.
Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa.
Amin.
Tsadar rayuwa Allah ka yaye mana.
Amin.
Kunci takura Allah ka ɗauke mana.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa wato mu zama masu bauta zuwa gare ka.
Amin.
Ka tabbatar da gadagan mu akan biyayya zuwa gare ka.
Amin.
Shi ma da yake za ɗaukar wannan al'amari Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya duka nan bukatu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka barka nan ibadan mu.
Amin.
Sallolin mu da kuma addu'o'in mu Allah karɓa mana su.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka kanta lafiyar baki ɗaya mu, Allah sami kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Ya Allah sai alƙur'ani ya cece mu.
Amin.
Allah ba mu albarka alƙur'ani.
Amin.
Haske alƙur'ani Allah ka ba mu.
Amin.
Muna roƙon Allah da sarki wannan guri Allah kare mai albarka.
Amin.
Allah kare musu albarka. Mamatan mu baki Allah gafarta musu.
Amin.
Allah ka yafe musu.
Amin.
Iyayenmu da malamanmu Allah mun sakayya ta alkhairi.
Amin.
Allah wanda ka amsa Allah ba su zanen firdausi.
Amin.
Allah idan mutuwar mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Da sai rage kuma malaman namu da iyayenmu Allah kara musu lafiya.
Amin.
Allah ka sanya iya wato iyalin mu Allah sai masa natsuwa.
Amin.
Yaran mu baki Allah sai masa natsuwa cikin zukatansu.
Amin.
Allah sai ka dawo da mu cikin farin ciki.
Amin.
Don arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Ubangiji Allah ka hane mu yin wani wauta.
Amin.
Allah ka hana mu a mana wauta.
Amin.
Allah ka hane mu wani kazafi.
Amin.
Allah ka mu Allah karkasa ne mana kazafi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, dukkanin sharri na abin halitta Allah ya kare mu.
Amin.
Da mu sharrin makiya, sharrin masada.
Amin.
Sharrin su da mugun suka mai su ga kawunan su.
Amin.
Wanda aka buɗe masallaci da sunansa Allah ya gafarta masa.
Amin.
Malam Sa'idu Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya inganta masa bayansa.
Amin.
Allah ya saka kwa da alkhairi.
Amin.
Hidima da ake da wannan guri kuma Allah ya sanya a cikin mizani.
Amin.
Akwai cirewa da ake a nan guri da kuma abin da ake gabatar na sallolin nan, za ga mutane al'umma suna ta wato taimako da yawa wurin musamman ruwa da ake ta kawowa. Allah ya saka kwa da alkhairi.
Amin.
Inda suka faranta su ma Allah ka faranta musu.
Amin.
Allah ka faranta musu.
Amin.
Allah ka faranta musu. Allah ka faranta mana baki da.
Amin.
Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Amin.
Duniya da lahira.
Amin.
Iyayenmu wanda suka rasu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ka karɓi bakuncin su.
Amin.
Allah ya sara su da manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani ba Allah da yake cewa masa addu'a ya turo, muna fatan shi ma bukatarsa Allah ka biya masa.
Amin.
Allah ka biya masa.
Amin.
Wani abu da yake nema Allah ya tabbatar masa.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin. Amin.
Lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina.
Amin.
Wa tawaffana ma'al abrar.
Amin.
Ya rabbana salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
Amin.
Ya rabbana azil islam wal muslimin.
Amin.
Wa damir a'da ad-din.
Amin.
Allahumma alik man kana fi halakiyati al muslimin.
Amin.
Bi al-fatiha. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم